وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن، فلما حضروه قالوا أنصتوا، فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى؟ بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم، كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار، بلاغ، فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Turo shi ɗan yau ɗan ƙara turo shi.
Ya turo shi su haɗe su ɗaya.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت.
Ba sai ka ɗan matso nan kaɗan.
الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد.
Da kaɗan.
الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu warahmatullah.
Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin tausayinsa da rahamarsa ya haɗa fuskokinmu a cikin wannan gari, gari mai tarihi, garin Lau, a kuma wannan jiha ta Taraba, jihar gwagwarmaya da Izala da Sunna. Garin Lau gari ne da yau babu inda ba a san shi ba a duniya, ba don komai ba sai saboda ɗa da Allah ya baku mai albarka, kuma ya ɗauko sunan Lau ya makala a jikin sunansa. Shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam a Dr. Abdullahi Bala Lau, Khadimul Qur'an. Yau idan ka tafi Ingila, ahalin sunnan Ingila sun san Lau. Idan ka je Faransa, ahalin sunnan Faransa sun san Lau. Idan ka je Belgium, ahalin sunnan Belgium sun san Lau. Idan ka je Germany, ahalin sunnan Germany sun san Lau. Je ka Spain, ƙololuwa je ka ƙasar America, ƙololuwa je ka Makka da Madina, balantana ƙasashenmu na Afirka. Shi yasa hatta sauran 'yan Lau da ba sa makala sunansu a Lau, yanzu Lau ta yi tsada. Da ɗan boko ɗayan siyasa kuwa sai ɗan lallaɓa sai ya makala Lau, saboda Lau ta yi daraja, ta yi tsada yanzu. Shi yasa yanzu ka shiga Abuja sai ka ji wani wane ne wane ne Lau. Lau. So muna addu'a wannan ɗana ku, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya tsare shi daga kowace irin musiba. Ayyukan da ya sa na gaba na alkhairi, Allah maɗaukin sarki ya taimake shi. Wannan ƙungiya da yake jagoranta, Allah ya ƙara mata albarka. Maluma da ke da'awa wannan ƙungiya, Allah ka ƙara musu albarka. Yan agajin da ke ba da agaji a wannan ƙungiya, Allah kar ka bari su gaji.
Amin.
Jagorori da suke taya shugaba wannan aiki, Allah ka taimake su baki ɗayansu.
Amin.
Labari ya tabbata kuma ta hanya ingantacciya, makasudin shigo mu jihar Taraba a wannan karo shine hidima ta Alƙur'ani mai girma. Muna garin Jalingo jiya da daddare har zuwa yau da safe, inda aka yaye ɗalibai maza da mata guda 40 ba ɗaya da suka haddace Alƙur'ani mai girma a shekara ɗaya. Kuma shugaba shi ya ɗauki nauyin wannan program. Gobe in Allah ya kai mu a wannan gari na Lau, za mu halarci bikin yaye ɗalibai guda 33 maza da mata da suka haddace Alƙur'ani mai girma. Kuma shugaba ne ya ɗauki nauyin wannan program. Mun je Yola, jihar Adamawa, an yaye irin waɗannan ɗalibai. A jihar Jigawa an ƙyanƙyashe irin waɗannan ɗalibai. An yi irin wannan taro kamar sau uku a garin Kazaure, a Dutse, mai martaba Sarkin Dutse da kansa ya halarta, uwar gidan mai girma gwamnan jiha ta halarta, Aka kyankyashe irin wannan ɗalibai mahaddatan Alƙur'ani mai girma. Yanzu haka idan ka je Malam Madori a cikin jihar Jigawa, akwai irin waɗannan ɗalibai. Kwanaki ma mun kai ziyara da muka je duba university, mun wuce makarantar ƙungiya da take cikin garin Dutse, abinda cikin garin Malam Madori, mun ga ɗalibai da suke haddan Alƙur'ani a shekara ɗaya. Zuwa sanda muka je har sun tara tilawa ta kai ta izo 20, wanda su ma idan sun kammala za a je a bikin yayi irin waɗannan ɗalibai. An yi sabon zubi yanzu haka a cikin wannan satin a garin Kaduna, inda aka zuba wajen guda 100 waɗanda su ma ake so su haddace Alƙur'ani mai girma a cikin shekara ɗaya. Samar da mahaddatan Alƙur'ani mai girma a cikin wannan al'umma ba ƙaramin alkhairi ba ne. Sannan haka a jihar Kebbi akwai ɗalibai wajen guda 70 wanda su Alaramma Nasiru Gwandu Gangaren da umarnin shugaba nan ma an ɗora musu Alƙur'ani mai girma sun haddace, wanda in Allah ya da ba da daɗewa ba za mu shiri na musamman domin yaye waɗannan ɗalibai. Shugaba ya ce manya-manyan abubuwa guda biyu ya sa su a gaba a halin yanzu. Ya musu abin da ake cewa state of emergency. Abu na farko shine tallafa wa marayu da masu rauni a cikin al'umma. Wannan ne dalilin da ya sa kwanan nan a birnin tarayya Abuja, a babban masallacin Juma'a namu da ke Bega, shugaba ya aurar da 'yan mata marayu guda 31. Wannan shugaba shi ya shirin aurar da su. Kowace yarinya an mata kayan aure, an mata gara, kuma aka bata jari wanda za ta yi sana'a. Kuma cikin wayannan marayu guda 20, wato guda 31, guda 20 marayu ne bayan Allah, sun isa aure, babu mai aurar da su.
Allahu akbar.
Guda 10 marayu ne waɗanda sun haddace Alƙur'ani mai girma izo 60. Marainiya ga tilawa izo 60, amma ba 'yan uwa da dangi da za su iya aurar da ita. Shugaba ya ce ba zai yi yarinya ta haddace Alƙur'ani mai girma ba tana marainiya, ga mai son ta da aure amma a rasa wanda zai aure da ita. Shugaba ce duk inda aka samu irin wannan yarinyar, to shi kuma ya ɗauki nauyi sai ya aure da ita. Idan ka ɗauki wannan 20 ka haɗa da wannan 10, sun zama marainiya nawa?
30.
Marainiya 30. Sai aka samu wata marainiya, ita kuma da babanta da uwarta duka musulunta suka yi kamin Allah karɓi rayuwarsu. Marainiya ce kuma sabon musulunta, amma bayan ta musulunta, abin da zai baku sha'awa, ta ce sai ta haddace Alƙur'ani, sai da ta haddace izo 40. Ita ba ta haddace izo 60 ba, balle ta shiga cikin marayu alaramomi. Kuma ta ɗan makara haka, ba ta samu shiga cikin marayu guda 20 da za a aurar ba. Shugaba ya ce yarinya da ta musulunta ta haddace izo 40, ita ma akwai abin da ake cewa approximation. Saboda haka ayi approximating ɗinta, wata ƙwarya ƙwarya alaramma ce, ita ma haɗa hada ita. Da waɗannan ne waɗannan marayu suka zama marayu guda 31. Kamin nan shugaba ya aure da irin waɗannan marayu guda 20 a jihar Adamawa. Kamin nan a Abuja an aurar da wasu marayu guda 20. Kamin nan an aurar da wasu a garin Kazaure. Mun je ayi bikin yaya ɗalibai, a ciki aka samu waɗanda sun haddace Alƙur'ani. Shugaba ce duk ɗaliban da ta haddace Alƙur'ani mai girma a wannan taro, ya ɗauki nauyin aurar da ita. Shugaba ya ce yi babban abin da aka sa a gaba, ya za a yi a ga marayu ba su wulakanta ba, ba su tozarta ba, sannan a yaɗa haddar Alƙur'ani mai girma a cikin al'umma, musamman matasa. Ɗazu mun ga abin ban sha'awa a wajen yaye wayannan ɗalibai. Yara ne matasa masu ƙananan shekaru, ko ba ma da ruwaya ɗaya ba, da ruwayoyi daban-daban. Idan wannan ya zo ya Hafsu, wannan ya Warshu, wannan ya Ƙalu, wannan Hafsu Dure, wannan kaza, ruwayoyi daban-daban da su waɗannan yara suke karanta Alƙur'ani mai girma. Aka samu wani yaro gwarzon shekara ya zo ya fesa tilawa. Aka samu wata yarinya yar karama da kaɗan tafi keken ɗinki tsayi, amma yarinyar nan ta haddace Alƙur'ani mai girma izo 60. Da ta zuba tilawa, ta zuba tilawa, Shugaba a wurin ya miƙe ya ce da gwarzon shekara da gwarzon shekara ya ba su scholarship, ya ɗauki nauyin karatun su har sai sun gama digiri. Idan firamare kawai suka yi, to ya ɗauki nauyin sakandare ɗinsu da digiri ɗinsu. Idan sun yi firamare, sun yi sakandare, su wuce kai tsaye zuwa jami'a, shugaba ya ɗauki nauyinsu. To muna addu'a Allah ya ƙara ƙarfafa shugaba a bisa wannan aiki.
Amin.
Manya-manyan mukarrabai, ga shugaban majalisar da malamai muna tare da su, manyan hafsoshi da shawarwarinsu da gudunmuwarsu da haɗin kansu waɗannan ayyuka suke samun nasara. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya ƙara wa rayuwarsu albarka.
Amin.
Allah ya kula da zuri'arsu su kuma lokacin da za su bar zuri'arsu a matsayin marayu.
Amin.
Ya ku bayin Allah, wato addinin musulunci yana da daɗi ƙwarai da gaske. Me yasa yake da daɗi? Saboda ya fayyace komai yadda idan za ka tashi bautar Allah madaukin sarki baka da matsala. Shi yasa malamai suka ce idan Allah madaukin sarki ya yi ka musulmi, ka gode wa Allah. Ba wata ni'ima da Allah yake wa ɗan adam a duniya kamar Allah ya baka ni'imar musulunci. Musulunci nan da a kasuwa ake sayarwa, ina tabbatar muku da wani ko wata a cikin taron mun nan bai zai samu musuluncin ba. Da manya-manyan masu arzikin Najeriya na so sai sun dura a suto sun kulle yadda ba za ka samu ba. Amma Allah da ya tashi rahamarsa sai ya zama a cikin falalarsa da ni'imarsa yake ba da musulunci. Kusan wani abu da zai ba ku sha'awa ya ƙara burge ku, wato shine za ka ga mutumin da Allah ya bashi mulki yana fantamawa, amma Allah bai bashi Islam ba. Za ka ga wani Allah ya bashi dukiya, multimillionaire ne, amma Allah bai bashi Islam ba. Wani Allah zai bashi shahara, ka je wani ɗan ƙwallo duk duniya ta san shi saboda tsabar shahara, amma ya samu Islam? Bai samu Islam ba. Kai kuma kana nan alau, Allah ya baka musulunci, bayan ya baka musulunci ya baka sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kamata ka gode wa Allah madaukin sarki ko bai kamata ka gode wa Allah madaukin sarki ba? Ya kamata ka gode wa Allah madaukin sarki. Duk wani addini da ake bauta wa Allah madaukin sarki da shi a wannan doron ƙasa, to addinin ya yi expiring. Allah ya ce addinin musulunci shi kadai ne addinin da za a bauta masa Allah ya karɓa. Allah madaukin sarki ya ce inna dina inda Allahi.
إن الدين عند الله الإسلام.
Allah ya ce addini in dai a wajen Allah ne, Allah ake so ya karɓa, to Allah addinin musulunci kadai ya sani. Amma ta yin siyasa mu ana kwansawa, dan siyasa in yanzu yana magana kaji ya ce to alhamdulillah, waɗannan manya-manyan addinai namu guda biyu, to guda ɗaya ne. Inna dina inda Allah ne Al-islam.
Al-Islam.
Kana gardama kana ja, Qur'ani ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ce duk wanda ya ɗauki wani addini ba addinin musulunci ba a matsayin addini, to Allah ba zai karɓa ba. Kuma idan mutumin bai gane shi taɓaɓɓe ne a duniya ba, yanzu da kiyama ta tsaya, ranar tashin alkiyama mutumin sai ya gane shi taɓaɓɓe ne. Allah ka kare mu daga taɓewa.
Amin.
Wani zai ce a to sauran annabawa da Allah ya turo, to su addinin da suka zo da shi ba. A kai ne baka gane ba. Duk annabawan da Allah madaukin sarki ya turo, addinin musulunci suka karantar. Babu wani addinin da suka karantar wanda ba addinin musulunci ba. Dukkan annabawan da ka sani, annabawan Allah madaukin sarki, babu annabin da ba musulmi ba ne. Annabin farko shine annabi Nuhu. Allah ya ce watlu alaihim naba'a Nuhin iz qala liqaumihi ya qaumi.
نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون.
Tazarce.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله.
To menene addinin Annabi Nuhu?
أمرت أن أكون من المسلمين.
Allah rahma, Annabi Ibrahim ma musulmi ne. Ma kana Ibrahim yahudiyyan.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Allah ne ya ce masa ya zama musulmi. Iz qala lahu rabbuhu.
إذ قال له قومه.
Iz qala lahu rabbuhu.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Yau da shi da ɗansa Isma'il dukkan su musulmai ne. Rabbana waj'alna muslimain.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
To ba su kadai ba, ga wasu musulmai can. Am kuntum shuhada.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا.
Menene addinin su?
ونحن له مسلمون.
Da Allah rama, dakata. Annabi Yusuf shi ma musulmi ne. Rabbi qad ataitani min al-mulki.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث. فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Annabi Sulaiman ma musulmi ne. Ya da sara.
قيل ادخل الصرح. فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها. قال إنه صرح ممرد من قوارير.
Me tace?
قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Allah rama, annabi Lutu shi ma musulmi ne. Fa akhrajna.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
Fama wajadna.
فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Annabi Musa ma musulmi ne. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi. Ke kace Musa.
إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Allah rama, mu ma musulmai ne. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah rama, aljanu ma akwai musulmai. Wa anna minal muslimuna.
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون. فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Ya da raba, mala'iku su ma musulmai ne. Afa ghayra dinillahi yabghuna wa lahu aslama man fi samawati.
وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون.
التكبير.
Allahu akbar.
التكبير.
Allahu akbar.
التكبير.
Allahu akbar.
Dukkan waɗannan annabawa da Allah madaukin sarki ya turo ya tabbatar mana da su menene?
Musulmi.
Musulmai ne. Kai ma sai Allah ya ka musulmi. Ya kamata ka gode wa Allah ko bai kamata ka gode wa Allah ba?
Ya kamata.
Kai, ana yi wa Allah mutunci. Wai sai ka samu musulmi, wannan ni'imar da Allah ya masa ta musulunci, wai shi bai bayar ba Allah ya masa gwaninta ba. Wai saboda me? Saboda Allah bai bashi kuɗi ba. Kawai ka samu tona zaune akan dakali, sai wata rushasshiyar jib ta wuce, wata ƙosasshiyar mota suna walƙiya, sai ya sa hannu a yatsa ya fara ciza baki, Yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah kalli wannan motar, billahi lazi muka duniya rakiya muka zo, rakiya rakiya. Baka san rakiya ka zo ba sai Allah ya sa mala'iku su raka ka wutar jahannama, za ka gane rakiya ka zo. Akwai wanda yake shi yana ganin ma Allah ba ya san shi. Aka ce kai ka san Allah ba ya san ka, ya ce to tun da na zo duniya miliyan 1 a dunkule a ce na riƙe ta, ban taɓa riƙewa ba, ya za a ce Allah yana so na? Wata da bai taɓa riƙe miliyan 1 ba. Sai na kira mana sha-sha-sha. Wai in kaga sakarar ku taho tare. Wa ya gaya maka cewa Allah ya baka kuɗi shine alamun yana son ka? Wa ya gaya maka? Cikin masu kuɗin da Allah ya ba da tarihin su a duniya akwai ƙarura a ciki ko babu ƙarura a ciki?
Akwai.
Yanzu ƙarura yana ina? Yana jahannama. Kuɗin da ya tara sun yi sabin nashi?
A'a.
Ba su tsallakar da shi ba. Wa ya faɗa maka ka tara kuɗi, ka samu kuɗi, ka gina ƙaton gida, ka samu ƙatuwar mota, wannan shine alamun Allah madaukin sarki yana son ka? Allah da kansa yake faɗa a hadisi kudusi, yake cewa inna min ibadi man la yuslihuhu illa al-faqr walau aghnaytuhu la afsadahu dhalik. Allah ya ce daga cikin bayina akwai wanda ba abin da zai iya gyara shi sai talauci, inji Allah. Talauci kaɗai ke iya gyara shi. Allah ya ce da zan ba shi kuɗi, wai da ƙwallon shege za a yi.
Subhanallah.
Ba abin da zai gyara shi sai talauci. In ga Allah ya ga mutum a wuri, ba shi a wurin. Shi kuma yana mai ta addu'a, Allah ya bani miliyan 80. Allah ce a da ka da ɗan ladi. Yanzu ba abin da yasa ake sallar jami'i da kai saboda baka da miliyan 80 ne. Ka samu miliyan 80 ba mai ƙara ganin ka a masallaci. Ina so ne ka je aljanna ɗan ladi, yi haƙuri, ba zan baka ba. Ya Allah, miliyan 80. Allah ce in ɗan asabe. Yanzu ba abin da yasa baka zina shine baka da miliyan 80. Da za ka samu miliyan 80, wani gawurtaccen mazinaci za yi. Allah ce aljanna nake so ka je, ba abin da zai gyara ka sai talauci. Ina son ka kuma aljanna nan sai ka shiga. Ya ce ya Allah, miliyan 80. Allah ya ce kai talauci murƙushe shi. Wallahi sai talauci dan ka. Ka yunkura ya murƙushe, ka ƙara ɗagowa ya danne, ka jijjiga ya makure ka. Idan ka ji bala'i, talauci ya shaƙe ka ya makure, dole ka karɓi kadara. Sai mu ga ga gemu ga saje ga daga gemu kana assalamu alaikum. Kar ka ga wani daga wando da gemu ka ce ga ɗaya. Ya Allah, idan ka san wadata za ta kai mu aljanna, ya Allah ka ba mu. Ya Allah, in ka san wadata ita za ta iya hada mu zuwa aljanna, ya Allah mu dai aljannar muke so. Aljanna ita ce priority, ba shi ne alama ba.
Na'am.
A ba haka lamarin yake ba. Ba koyaushe ne kuɗi idan ka tara su shi ne an gama ba, ba abin da aka gama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fuqara ummati yadkhuluna aljannata qabla al-aghniya bi nisfi yawm.
Sallallahu
Allah ya ce talakawa cikin al'ummata za su riga masu kuɗi shiga aljanna da rabin yini. Da me?
Rabin yini.
Rabin yini. Wani zai ce ba matsala, awa 6 ce za mu jira. Ba awa 6 ne rabin yini na lahira ba.
Na'am.
Allah ya ce wa inna yawman inda rabbika.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Allah ya ce yini ɗaya a wajensa daidai yake da shekara 1000 a kirgin ku na duniya. To yini ɗaya shekara 1000, rabin yini shekara nawa? Ba ku an samu ba. Shekara 500. Kenan talaka sai ya shiga aljanna ya babbaje ya yi shekara 500 a aljanna. Mai kuɗi ba a gama yi masa hisabi ba balle ya shigo aljannar. A nan duniya kuma a rera mar hankali, ko aure ne ma da wuya a bashi. A ce mai sana'arsa, a ce to an ce kafinta ne. Wata tsohuwa ta ce kafinta? Wani tsohuwa ta sha bidiya ta ƙoshi.
Ban gane kafinta ba. Ko a ce tela ne, a ce tela, to me ya ci me ya bata? Da Allah tambaye ku, cikin annabawa akwai kafintoci ko babu?
Akwai.
Annabi Nuhu kafinta ne ko ba kafinta ba ne? Annabi Nuhu.
Na'am.
Ana ran ba aya.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا.
Iyaye dan gari.
ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Allah da kansa ya ce wa annabi Nuhu, ka yi jirka, ka kera jirgin ruwa. Allah ya ce muna kallon ka, ka kera.
Na'am.
Mu kuma za mu maka wahayi yadda za ka yi.
Na'am.
Jibrilu aka turo shi ne malamin sa da ya koya mai kafintanci. Wani ya ce a to ya aka san kafintanci aka yi? Ai Qur'ani ya faɗa mana cewa jirgin ruwan da katako da kusa aka yi ta. Suratul Qamar, Allah ya ce wa hamalnahu.
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Allah ya ce mun ɗauki annabi Nuhu a wata jirgin ruwa wacce za ta alwahi, falanki falakin da katako aka yi amfani da shi, wadda su da kusa aka buga aka yi wannan jirgin ruwan. Da Allah, wannan jirgin ruwan nan mai sunan shi? Kafinta.
Na'am.
Ko ba annabi Nuhu ba ne?
Annabi Nuhu ne.
Kira annabi Nuhu bai sana'a sa kafinta. Ko da kafinta, ko kafintan sama ko na ƙasa ko na tsakiya, sana'ar annabawa ce ko ba sana'ar annabawa ba ce? Tela, ɗinki sana'ar annabawa ce.
Na'am.
Ɗinki sana'ar annabawa ce. Annabi Zakariya shi ma kafinta ne. Annabi Zakariya, kana Zakariya alaihi salam najjara, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Annabi Idris shi kuma tela ne.
Na'am.
Jami baradun azari ila ma'anil Qur'an. Annabi Idris me sana'a sa?
Tela.
Tela ne. Tela ƙaramin mutum ne ko babban mutum ne?
Babban mutum.
Babban mutum ne. Tela kai babba ne a addini, sai dai idan kai ka lalata kanka. Da akwai telolin da suka lalata kansu, ga ƙaryar tsiya, ya lalace ko bai lalace ba? Ga rashin cika alƙawari, ya lalace ko bai lalace ba? Ga sata sauran kyalle, ya lalace ko bai lalace ba?
Gaske. Sosai kuwa. Wallahi.
Ya ce ka dawo gobe, ka dawo jibi, idan ka zai da Allah kai haƙuri, yaron ne bai dawo daga zigza ba, alhali shi ne yake maka zigza.
Ta ɗauke wuta.
Ga ku da 'ya'yan mutane, 'yan mata. Teloli ba sa taɓa 'yan matan mutane? Ba ku gaya mun ba. Tsoro kuke ji? Ba sa gwada yarinya idan za su yi mata ɗinki? Tela, idan ka samu aya ko hadisi da ka ce ka taɓa jikin yarinya ka gwada ta za ka yi mata ɗinki. Idan za ka yi mace ɗinki, rigar ta za ta ɗauko ta kawo ka gwada rigar. To amma yanzu lamari ya lalace, kawai sai ga tela ya ɗauko wata igiya mai lambobi ya rataya a wuya, nan gefe saboda shegantaka ga wani yaro da ɗan littafi har da biro. Wayar mutane ta zo zai gwada ta, sai ya manna mata igiya daga kafaɗar dama, yana shafe mata kafaɗa har sai ya iso kafaɗar hagu. Ka ji fasiki. Sai ya girgiza kai, kalli yaron ya ce 17. Ya gama ce to juya juya, sai da juya, sai manna mata tun daga kafaɗar sama, yana shafo mata gadon baya har sai ya iso wajen mazaunanta, sai ya kalli yaron girgiza kai ce 21. Daga nan ya ce to juyo juyo. In ta juyo sai ya zura igiyar ta nan, ya kamo ta nan, ya rubuta yar mutane ko bai ba da sadaki ba. Ita ko ba ta san addini ba, tana cewa da Allah ya kama ni sosai, ya tsuke, tam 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 tam. Wannan telan shi ne ya lalace da bai ɗauki darasi daga annabawa ba. Amma asalin sana'ar sana'a ce mai girma, sana'a ce mai daraja. Bai kamata a ce an rena mutum dan ya zo neman aure da wannan sana'ar ba. Yanzu babban matsalar da ke faruwa kenan, ‘yan mata dogon burin tsiya, wasu sun yi kuɗi, ba shi ke tada maka hankali ba. Da mata aure ne ke zuwa gidan bokaye, yanzu har da ‘yan mata, wai yarinya budurwa yan shekara 18, 19, 20 21, wai ta je gidan boka, wai a mata aiki, wai don ta auri mai kuɗi. Eh, ni da gafarta malam, wallahi wahalar nan ban saba da ita ba. Ni dai zama da dai wanda dai zan aura ɗan motar nan, eh, ni ban ce dole sai Prado ba, to amma dai ko da ɗan Venza ce, kuma gidan akwai ɗan janareto janareto. Yanzu yan mata addu'a aka ba su suna koya: Allahumma rzuqni zawjan salihan allazi lahu malun kasir. Allazi lahu sayyara fakira. Allazi fi baitihi generator. Allazi uwarsa ta mutu. Wai kan shi gaddaka, wai yarinya za ta aure kai kana da kuɗi, wai daga cikin abin da zai ƙara maka qualification da daraja ta aure ka shine zama uwarka ta mutu. Yadda in ta murƙushe kanka, uwarka tana kabari, balle ta maka addu'a. Sai da kan ka shiga hannun ta sai da Allah yi. Yanzu bokaye makabarta suke zuwa da 'yan mata. Wallahi na je Sokoto na samu bokaye na zuwa da 'yan mata makabarta su sa yarinya tsallaka kabari. Akwai wata take ce ma, ana gafarta malam, ƙawata sai da aka sa ta tsallaka kabari sau bakwai, sannan bokan yayin zina da ita a makabarta tsakanin kabari da kabari, wai saboda ta auri mai kuɗi.
Kai.
Wata irin musiba ce wannan? Wani irin bala'i ne wannan a cikin al'umma? Wa ya gaya miki saurayin da zaki auren nan da bai tara kuɗi ba, Allah ba zai azurta ku nan gaba ke da shi ba? Wa ya gaya miki? Iyaye kuma da dama, they are not helping matters, shi ke ƙara kawo complication. Yanzu yau yarinya in saurayi yana so ya aure ta, sai ya hada da ƙarya. In ya gaya mata gaskiya, ran ba zai yi ba. Da zai je gidansu ya ce, "Talatu, eh, sunana Ta'ala, kuma a nan garin Lau nake. Idan kin bi layi kaza kika sha kwana, gidan nan da katangar ta faɗi, eh, na gane, na to gidan mu kenan, amma muna ƙoƙarin mu tare ita. Kuma yana da 'yar sana'a da nake fafatawa, kuma ina yin noma, kin san garin noma ne, ina noma albasa, ina kiwon tantabaru, ina bin." To in ya sake zuwa ba za ta ƙara fitowa ba. Wai saboda me? Yana neman halal, talaka ne, to bai ke ta aure shi ba. To ya sai da ake ƙarya zai kwandara mata, dama sai karɓo aron wayar abokinsa, ko ya ce abokin, "Zo ka raka ni." In an raka shi sai ya makale ta bayan katanga ya ce, "To, duk minti 5 muna fira kafin flashin." Kawai yarinya tana hira da saurayi sai ta ga an bugo waya, sai ya murmushi ya ce, "Alhaji Mansur ne." Idan ta ga ya danna, ta ɗauka koren ya danna, ba ta san can ya danna ya kashe wayar ba. Kawai iska ya sa a kunne, ce, "Alhaji Mansur, kana shagalinka. To ya ake ciki? Ya Dubai din, ka dawo ko har yanzu baka dawo ba? Ya les les ɗin nan da na siyo da ayi min clearing, nawa ka biya custom? Miliyan 27. Kai, nan ƙasar da za a bar mu ci abinci kuwa? Ka sayo kaya ce custom ma sun kai miliyan 27, amma babu dama. Ai les les ɗin su ake yi masu daraja ne. In Allah ya za mu mai da kuɗin mu, ka turo mu akawun, zan tura maka kuɗin ka. To godiya nake, Allah ya ƙara zumunci." Ce wannan shine Alhaji Mansur, aboki na da shi muke harka a Dubai. Ita kuma sai ta dafa ƙirji ta ce, "Na yi babban kamu, billahi lillahi." Ba abin da kika kama, banza kika kama. An jima kaɗan sai ya ƙara wani flashi na ɗazun ɗin nan ne fa. Na ɗazun ɗin nan ne, ba wani ba ne. Yana ɗaga shi, a Alhaji Ɗantani ne. A ce ai to Alhaji Ɗantani, ya ake ciki? Ya kwata ko har ka tsallako? Ina motocin nan da ne oda? Da Allah baka fara da nan, wani sanata ne yasa da kawo masa ita, mai hankali wajen tsallakowa da ita. Ya ce to wannan muna harkar motoci da shi a Kwatano, to su ake tsallakowa da su. Yarinya gaba ɗaya lokaci ne ta buɗe. Yaya ta ce international business tycoon, in muna hira a bugo waya daga Germany, a bugo da China, wata ƙasar ma ban riƙe ba, an bugo daga India. Ƙarya ne, ba wata India, daga kan kwana ne, je ne ka kwana za ki ga mai.
Sai an ɗaura aure, ba ya sati ba ce na kuɗin cefa ne, ya ce wala bai sanar shi hankali, sata zai yi shi ne da koko. Daga ranar za a fara bala'in da ba san kanshi ba. Wani auren nan da aka ɗauko amarya ma za a kai amarya, in aka fara shiga wani ghetto area, ita ta ɗauka GRA za a je, tun daga nan za ta fara kuka, ta gane ta kama ƙofa. Me ya kawo wannan? Ba sa son gaskiya. Kwanan da ga wani abu a intanet, wata yarinya ta yi posting ɗin hotonta da lambar waya, ta ce aure yake so yi, ina so Allah ya bani miji na gari, don Allah ya akwai miji na gari da yake so ya aure ni, to aure nake so na yi. Wani saurayi yana gani sai ga ta yi, sai da waya, sai buga mata video call domin ya tabbatar da yarinyar ce. Yana bugawa ko ta ɗauka, yana duba ga ita ce. Lafiya lafiya, suka gaisa. To ya ake ciki? Ce eh, na ga posting ɗin da kika yi, kina neman miji na gari, to ni kuma sai na ga kamar wato na cika waɗannan siffofin, kuma ina son yin aure, in ki amince zan aure ki. Kin gani nan gurin, wallahi ban taɓa neman matan banza ba. Shaye-shayen da matasa suka shiga matsalarsa, Allah bai jarabe ni da wannan musibar ba. Na yi digiri na kammala, na dawo na yi NYSC, ban samu aiki ba tukuna, amma na samu wata makaranta ina ɗan yin part time kafin da kuma samun aiki. Kuma na yi karatun addini, na sauke Ƙur'ani har sau uku, salasa marra. Sannan wallahi kamin ya gama magana, yarinya ta daka masa tsawa: "Kai saurara, ba na son rashin hankali. Ana magana miji na gari sai ka zo ka sa baki. Wa faɗa maka ne kana ake ce miji na gari? Idan ba ku san abu ba ku rinka tambaya. Idan aka ce miji na gari, ana nufin wanda yake da kuɗi kamar za su kashe shi. Kana da gida a Osokoro? Kana da gida a Maitama Abuja? Kana da gida a Wuse 2? Kana da gida a Lekki a Lagos? Kana wada ka ta wace irin waya ba kake riƙe da ita? Wace irin mota kake shiga? Ana maka magana miji na gari mai kuɗi, ka zo kana wani turo goshi kana ce mun ka sauke Qur'ani sau uku. Wa ya maka sauke Qur'ani sau uku ake ce miji na gari?" Da Allah, an shiga bala'i ko ba shiga bala'i ba? An shiga musiba. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Ba alamar Allah yana son ka shine ya baka kuɗi ba, ba shi ne alama ba. Alamar Allah yana son ka shine Allah ya baka addini, ya yi ka mutumin kirki mai mutunci. Shi ne alamar Allah madaukin sarki yana ƙaunar ka. Allah yana ba da dukiya ga wanda yake so da wanda bai so, yana ba da mulki ga wanda yake so da wanda baya ƙaunarsa, zai iya ɗaukar mulki ya bashi. Shi yasa za ka kafiri ma Allah ya bashi mulki. Ko ba sai na gaya maka Allah baya ƙaunar kafiri ba? Allah yana ba da kyau wa yarinyar da yake ƙaunarsa ko bai ƙaunarsa, amma Allah bai ba da addini sai ga wanda Allah yake so. Sai Allah yana ƙaunarka zai ɗauki addini ya baka. Yanzu ga shi talakawa za su riga masu kuɗi shiga aljanna. Sai talaka ya yi shekara 500 a aljanna kamin a gama yi wa mai kuɗi hisabi ya shigo aljanna. Muna magana mai kuɗin da ya bi Allah da kuɗinsa, ba ya zama ɗan ta'adda da kuɗin shi ba. Kai, ranar talakawa sun yi murna a cikin sahabbai. Wani sahabi sai ne ya ce: "Fa hal ana minhum ya Rasulullah? Ya manzo Allah, yana cikin talakawa ne da za su riga masu kuɗi shiga aljanna da shekara 500?" Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce: "Wa hal idza tagadaita kana ma'aka al-asha, wa idza ta'ashaita kana ma'aka al-gada?" Idan ka karya da safe, yakan yi kana da abin da zaka ci da daddare, ko in ka ci abinci da daddare, kana da abin da zaka karya da safe? Ya ce: "Ya Rasulullah, ina da wannan mana, ban da iya aje abincin sati ɗaya ko kwana 3, amma aka yi abinci da daddare na ci da ƙoshi, akwai saura kuma da za mu karya da safe. Annabi ya ce: "Anta lasta minhum, kai baka cikin su, kai mai dama dama ne." Mai mene ne? Mai dama dama ne. Yanzu akwai wanda ya wata 3 ba taɓa so tukunya a gidansa ba, amma bai gode wa Allah ba. Ƙarya nake? Akwai shi. Duk yadda ta murna za a samu abin da za a ci, amma kullum banda zagin Allah da kai ƙara Allah bai da aiki. Wani ya sake miƙewa ya ce: "Wa ala da nuru ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ni ina ciki?" Manzo Allah ya ce: "Wa hal samita ma qultu li hada? Ka ji abin da na gaya wannan?" Ya ce: "Na ji." Kai ba haka kake ba?
Ya ce ya Rasulullah, wallahi ni kullum in na ci abincin safe sai na tafi neman na rana, in na ci na rana in tafi neman na dare, in an samu in ci, ba samu ba in haƙura, da safe sai na tafi neman karyawa. Ni haka nake haƙura, haka nake rayuwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce wa hallaka sawmun satir ghayr hada, banda wannan rigar ta jikin ka kana da wata a gida? Ya ce ya Rasulullah, riguna biyu nake da su, idan na sa ɗaya sai in wanke ɗaya, kafin ta yi datti sai in wanke ɗayan, in na saka sai in sake wanke ta kafin wannan ta yi datti. Haka nake tabbatar da bakin zaren da ina rayuwa da riguna na guda biyu. Manzo Allah ya ce anta lasta minhum, kai ma baka cikin su, kai ma mai dama dama ne, kai da kake da riga har guda biyu. Mai riga nawa? Biyu. Aka ce shi ma mai dama dama ne. Da Allah yana son tambaye ku a taron nan, ba mai riga ɗayar ba ma, kai ba mai riga biyu ba, da Allah tare da wane ne rigarsa uku? Duk duniya abin da ya mallaka riga kwara uku. Wace ce wace duk abin da ta mallaka zani uku a rayuwarta shi kadai ta mallaka a duniya? Ya ba kowa daga hannu ba?
Dan nan kenan ba ko ɗaya.
Kenan tare da babu ko ɗaya. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kuma haka ba za mu gode wa Allah ba? Wallahi sai na Ali ya taba tashi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai fita, duk rigunansa sun mutu, bai da rigar da zai saka. Kun san me yayi? Algarara Yahuda ya sa kansa, ya samu tanka ta dabino, ya daura kunkumi, ya samu yan shara ya fita. Me ya fidda shi? Yunwa, bai samu abin da zai karya ba. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kansu ba su karya ba. Sai da ya je gonar wani bai hude, ya leƙa ya ga bai hude a cikin gonar, ya shiga. Bayan sun gaisa ya ce saurayi ya daga daga sun yi ƙanana. Ya ce yunwa nake ji, ban samu abin da zan ci ba. Bai hude ce to ka san mu dai hude ba ba kyauta ba ba sadaka. Ya ce na san wannan. Ya ce to amma zan taimake kan baka aiki kwadago. Ga rijiya nan mai zurfi ta sahara, riƙa ɗaya ruwa kana yi min bayi, duk guga ɗaya ka jawo zan baka da biyu kwalli ɗaya. Ka ji wani zalunci. Sai mai Aliyu babu yadda ya iya, haka zai jawo ruwa a rijiya niki-niki, rijiyar sahara mai zurfi, in ya juya ya bashi dabino kwalli ɗaya. Da haka ya haɗa yan dabinan da ya ci, ya sha ruwa a gonar, ya koma yana gode wa Allah madaukakin sarki.
Allahu akbar.
Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya sha ya tashi da safe ya tambayi matarsa, ya ce akwai abin da za mu karya?
Sallallahu alaihi wasallam.
Matar ta ce ya Rasulullah, duk gidan da babu abin da za a iya karyawa. Sai manzon Allah ya ce fa in Musa ibu wai ba haushe da zaman maza gara aikin kishiya, tunda ba abin da zan ci da yi zauna da yau haka kawai, bari ne ta zarce, na ɗauki azumi kawai in karasa da azumi. Da wannan malamai suka ce azumin nafila ba sai ka niyya da daddare ba, da safe ma ko rana ta fito, in dai baka ci ne baka sha ba, kana iya ɗaukar niyya ka wuce da azumi. Saboda manzo Allah ya rasa abin da zai breakfast da shi sai wuce da azumi.
Allahu akbar.
Da zai roki Allah ya mai da wannan dutsen na Makka ya koma zinari, Allah zai mai da dutsen zinari. Amma ya zaɓe ya rayu cikin talauci da wahala da yawa, yadda za mu ji sanyi a cikin zuciyarmu idan Allah ya jarraba mu. Aisha radiyallahu anha ta ce wata rana Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam yana masallaci, yana azkar, yana ambaton Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana cikin gida ya ce hal indakum shay, a wajen ku akwai na abin da zan samu in ɗan taba? Aisha ta ce nace wallahi babu komai a gidan da ya Rasulullah.
Na'am.
Annabi sai sake koma masallaci, ya je ya ƙara zaunawa ya azkar. Bayan ya gama ya dare ya sake dawowa, ya ce akwai abinci a gidan nan? Aka ce babu. Ya sake komawa. Aisha ta ce mun take na gane Allah zai kawo taimako. Kun san me ya faru? Sai ga Sayyidina Usman ya shigo cikin gidan. Sai da Usman yana kallon gidan kawai sai gane akwai matsala. Ya ce ya ke uwar mu'minai, ya gidan nan yake? Wallahi Aisha bata gaya masa ba, ta ce muna cikin godiyar Ubangiji. Ba ta iya ba shi labari ba. Ya shiru, ya ji bai gamsu ba, ya ce na haɗa ki da girman Allah, ki gaya mun ya gidan nan yake yau. Aisha ta ce tunda ka haɗa da girman Allah ba zan iya saba wa Allah ba. Annabi ma har yanzu bai karya ba. Aisha ta ce da sai da Usman ya juya ya fita, rige rige yake da iska, kamin a ankara ya kawo abinci, haisa da soyayyen nama da ainihin cikui da wasu abinci na emergency. Ya ce a fara taɓa wannan kamin da dawo. Da ya koma, raƙuma ya yi laftu da kayan abinci har da Feɗaɗɗun raguna da aka lafto a kan raƙuma, da aka zo aka juya abincin tsakar gidan manzon Allah, yadda za ka shiga gidan ma babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga masallaci, yana shigowa ya duba ya ce, "A wannan fa?" Aisha ta ce, "Usman ne." Wa ya gaya mashi? Ta ce, "Kaji yadda muka da shi, ya tambaye ban gaya mashi ba, ya da girman Allah. Ya Rasulullahi, ya da girman Allah bai ban gaya mashi." Manzo Allah sai fasa zama gidan, ya sake komawa masallaci, sai daga hannu yana addu'a. Waɗanda ke kusa sun ji mai manzo Allah ya faɗa. Mai manzo Allah ya ce? Manzo Allah ya ce, "Ya Ubangiji, ga Usman, ya Allah ka shaida ni dai na yarda da shi, ya Allah kai ba ka yarda da shi."
Allahu akbar.
Aisha radiyallahu anha ta ce wata yakan kama gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai kwana 30 ko 29, ya mutu wani jinjirin watan ya ƙara tsayawa, ya kwana 29 ko 30, ya mutu wani jinjirin watan ya ƙara tsayawa, jirajiran wata guda uku, kwana 60 ko 60 ba biyu ko 60 ba ɗaya, amma ba a ɗora tukunya a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Akan me kuke rayuwa? Ta ce al'aswadaini, baƙaƙe guda biyu, baƙin ruwa da baƙin dabino, shi ne abin da muke rayuwa tare da shi. Fadima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi waina masa ta kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, "Ya Rasulullah, masa ne shi yasa na kawo maka, kai ma ka ci ka sa albarka." Manzon Allah ya karɓa, ya bantara, ya sa a baki. Bayan ya taura ya haɗe, sai ya kalli Fadima ya ce, "Amma innahu la awwalu ta'amin da kala fi fami abiki munzu salasati ayyam. Wannan mene da ke kawo shine da farkon abinci na farko da ya shiga bakin mahaifin ke kwana 3." Amma bai daina godewa Allah ba, bai daina godewa ba. Wani ya sake miƙewa ya ce, "Wa hal ana minhu ya Rasulullah? Ya Rasulullah, to ni ina cikin su?" Manzo Allah ya ce, "Wa har sami ta ba mutu li hazaini, kaji abin da na faɗa wa su biyu?" Ya ce, "Ina ji, kai ba kake ba?" Ya ce, "Ya Rasulullah, in na karya in tafi neman na rana, in na ci na rana in tafi neman na dare, da safe sai na tafi nema, in ban samu ba in haƙura. Rigar jikina ita kaɗai na mallaka, ban da wata riga ban da ita, ban wanke ta sai da daddare, sai in ɗaura mayafin da nake rubuwa da shi in wanke ta, kamin asuba ta bushe sai in saka in tafi masallaci, haka nake rayuwa." Manzon Allah ya ce, "Wa hal tajidu qardan idza aradta an tastaqrib? In ka tashi neman bashi a Madina ne akwai wanda zai iya baka bashi?" Ya ce, "Ya Rasulullah, za a ban bashi mana, tunda ban iya cinye kuɗin mutane ba, in na karɓi bashi ina biya." Manzon Allah ya ce, "Anta lasta minhum, kai ma baka cikin wayannan talakawa, kai ma mai dama dama ne."
Riƙa shi.
Wai ba ya saura? Wani ya miƙe ce, "Wa hal ana minhum ya Rasulullah? Ya manzo Allah, to ina cikin su?" Manzo Allah ya ce, "Wa hal samaita ma qultu li haula? Ka ji abin da na faɗa wa wayannan su uku?" Ya ce, "Na ji, kai ba haka kake ba?" Ya ce, "Ya Rasulullah, in na karya in tafi neman abinci rana, in na ci na rana in tafi neman na dare, da safe sai na nemo abin da zan karya, ban da wannan riga ta jiki na, ban da wata riga, nakan zagaye Madina in nemi bashi, babu wanda zai bani bashi." Manzo Allah ya ce, "Wa hal tajidu kasba? Idan ka fita kakan iya kokutawa ka samu koda da ko za ka yi?" Ya ce, "Ya Rasulullah, Allah ya bani ƙarfi, nakan iya zuwa in yi dako in samu, duk sanda na fita ba zan rasa ba." Manzon Allah ya ce, "Anta lasta minhum, kai ba baka cikin su." Wani ya sake miƙewa ya ce, "Wa hal ana minhu ya Rasulullah? Ya manzo Allah, to ina ciki?" Manzo Allah ya ce, "Wa hal samita ma qultu li haula? Ka ji abin da na faɗa wa wannan su huɗu?" Ya ce, "Eh, na ji ya Rasulullah, kuma ni ba haka nake ba. In na karya in tafi neman na rana, na ci na rana in tafi neman na dare, na ci na dare da safe in tafi neman na safe. Rigar nan ita kadai na mallaka, duk Madina babu wanda zai bani bashi, na kan fita da kuma na nema na rasa, dole haka zan dawo gida." Manzo Allah ya ce, "Wa hal tusbihu wa tumsi shakiran lillahi ta'ala? Duk da haka kakan yi ka kwana kana gode wa Allah?" Ya ce, "Ya Rasulullah, Allah ya gama mun komai, ya bani musulunci, ya turo mana kai ka koya mana addini, Allah ya mun komai. Wannan matsalar da nake ciki ba damuwa ce a wajena ba, kullum ban da aiki ban da gode wa Allah, Allah ne ya ba mu musulunci, ya daura mu akan sunna." Manzo Allah ya ce, "Idan fa anta minhum." Manzo Allah ya ce, "To in haka ne kai kana cikin su." Sai za ka samu kwara ɗaya. Shi ma dai yana yini yana godiya wa Allah, ya kwana yana godiya wa Allah. Duk da wannan halin da yake ciki bai kai ƙara Allah wa wuri ba. Kai ɗan ƙaramin matsala za ka shiga ka zo masallaci ka ce ai gidauniya. Yau kana ƙofar can, gobe ka kurɓa can, jibi ka kurɓa nan. Wa in za shakauta ila ibn adama innama tashku rahima ila allazi la yarhamu. Duk lokacin da ka je wajen ɗan adam ka ɗauka shi zai warware maka matsala, ka samu matsala, ka kai ƙarar mai tausayin ka shine Allah wajen wanda bai tausayin ka shine ɗan adam. Shi ɗan adam mugu ne, bai da tausayi.
Da ka banzatar da kanka, ka ce wani shi ka dogara wajensa za ka je, to shi kuma a lokacin zai gwada maka shi mugu ne. Inda za ka gane ɗan adam mugu ne, sai ka shiga matsala zai ƙara maka matsala. Bari bashi ya maka yawa, kasuwa ta karye, ka shiga bala'i, ka rasa inda za ka shiga, ka ɗaga gidanka za ka sayar. Yan kasuwa da dillalai su gane ka shiga bala'i ne, ka matsu maka da zabi, ka ji kai wulakanci. Wannan ita ce al'ada ta ɗan adam. Shi zaluman jahula ne, ilimi da imani kada yake gyara shi. Kenan idan za ka koma zuwa ga wa? Koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Shi yake da abin da zai bayar, shi ne mai wadatarwa, shi ne arrazzaq. Daga hannu ka yi addu'a, koma zuwa ga Allah, roƙe shi, dogara gare shi, kaga Allah madaukakin sarki irin gudunmuwa da zai kawo maka.
Na'am.
Wallahi ga maluma nan, duk malamin da kai hira da shi zai baka labari a matsayin sa na almajiri irin gatan da Allah yake masa idan ya shiga halin da bai da shi.
Gaskiya ne.
Za ka shiga wani irin hali, ka shiga halin kakani ka rasa inda za ka sa kanka. Wallahi Allah madaukakin sarki idan ya maka wani gatan, wallahi sai ka zauna ka yi wa annabi salati, ka ce ya Allah na gode maka da ka zama kai da ubangiji na. Wallahi ku yi wani ba ga sunan, ga su ana rama duk wani ba ku yi su, kowa sai ya baka wata kisa ta abin al'ajabi da Allah ya gwada masa wata rana a lokacin da ya shiga halin da kakare ka rasa inda zai sa kansa. Allah kuma ya gwada masa shine Allah, ya nuna masa allantakar tasa, ya warware masa matsalar.
Kwarai da gaske. Sai kuwa. Haki.
Me wanda yake gwada muku? Abin da yake gwada mana shine idan Allah madaukakin sarki ya baka wannan addinin, to ka gode wa Allah. Ya za ka riga da wannan alaramma?
Karam.
Allah madaukakin sarki a farkon suratul Ma'ida, farko farkon surar, sai yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addinin ku, inji Allah.
Atmamtu alai.
Sai ya ce wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'ima ta, inji Allah. Ashe ni'imar Allah wacce tafi kowace girma ita ce ni'imar musulunci.
Na'am.
Daga nan da Allah ya baka musulunci, Allah ya baka ni'imar da tafi kowace ni'ima girma.
Na'am.
Mus'ab ibn Umayr kafin ya musulunta, awwal sufara'il Islam, wallahi duk Makka ba ɗan gata kamar shi, duk Makka gaba ɗayan nan. Uwarsa multimillionaire ce, kuma shi ne ɗan da tana bala'i ƙaunar shi. Mus'ab ibn Umayr baya sa riga sai wacce aka yi oda ta daga ƙasar Yaman. Ya fi ƙarfin sa tufafin garin Makka, ya fi ƙarfin nan. Baya sa turare sai turaren da aka kawo daga ƙasar Sham. Ya fi ƙarfin sa turaren Makka saboda tsabar gata. Mus'ab ibn Umair rigarsa ta safe daban, ta rana daban, ta maraice daban, ta dare daban. Mus'ab ibn Umair in ya ado ya fito daga gida, matasan Maka ke yin layi domin a kallon rigar da ya saka da ƙanshin turarensa. Ya karɓi addinin musulunci, uwarsa ta sa mashi takunkumin tattalin arziki. Ba irin wahalar da bai sha ba. Manzon Allah ya tura shi Madina ya je fara karantar da addini, amma bai taɓa bakin ciki ba, saboda Allah ya biya mai buƙata, ya bashi musulunci. Ran da ya mutu a fagen daga, ya samu shahada a yaƙin Uhudu, wallahi an rasa mai za a masa likafani da shi. Wani mayafi ne, idan an jawo mayafin an rufe kansa, ƙafafunsa sai su fito. Idan an jawo an rufe ƙafafun, sai kai ya fito. Maza Allah ya ce ku ja mayafin ku rufe kan ƙafafun ku sa ciyawa. Annabi ya tsaya kan gawarsa, yayi kuka, yayi kuka, ya ce na san sama duk maka ba dan gaye kamar ka, amma kai sacrifice wannan saboda Islam. Manzon Allah ya ce ashhadu anna haula'i shuhada'un inda Allah yawmal qiyamah. Annabi ya ce ina rantsuwa da Allah, waɗanda ke gabana ga Mus'ab ibn Umayr da sauran sahabbai da suka yi shahada, ya ce wallahi shaidu ne na Allah a ranar tashin alkiyama. Annabi ya ce ituhu wa zuruhu wallazi nafsi biyadihi Wa sallimu alaihim, wallazi nafsi biyadihi la yusallimu alaihim ahadun minkum ila yawmil qiyamati illa raddu alaihi salam.
Na'am.
Annabi ya ce in kun je Maka ku kai musu ziyara, ku yi musu sallama. Annabi ya ce na rantsa da wanda rai ke hannunsa, daga yanzu har kiyama ta tsaya, duk wanda ya je wa su Mus'ab ibn Umair sallama, Allah sai ya dawo musu da ransa sun ansa masa sallama. Kace musu assalamu alaikum, su ce wa alaikum assalam. Kun ji wanda suka yi sacrifice saboda wannan addini, sun san darajar addini, sun san girman shi, sun san ƙarfin shi. Saboda haka ya ku matasa, ku riƙe Islam kam kam, kar ku wasa da shi. Babban ni'imar kenan, jarin kenan, kar ku yadda ku yi wasa da wannan. Ya ku ƴan mata, ku riƙe musulunci kam kam, kada ku yi wasa da shi, kada ku biyo farfaganda Yahudawa, ku riƙe addinin musulunci, ku riƙe Allah gamgam.
Bai san kana yanda zai ganka.
Wannan addini shine darajar ku, shine girman ku. Matukar kuka riƙe shi, Allah sai ya ɗaukaka ku a nan duniya, sannan ya ɗaukaka ku a lahira. Ki je lahira, ga ki a aljanna, ga mijinki a aljanna, ga uwarki a aljanna, ga babanki a aljanna, ga kanne da yayi, duka Allah ya tara su a cikin aljanna saboda gaba ɗaya kun bi Allah. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu shi aiki da wa'azi.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس
المتنافسون. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salamu alaikum.